Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida, kashi na 25. A hankali ya fito yana yi wa Zara alamar ta fito. Gyara riƙon bag ɗinta ta tana fitowa. Dattijon ne ya ƙara kama hannunta suka nufi cikin wannan daula. Zara dai baki kawai ta sake, lallai duk wayewarka in ka zo nan sai ka yi ƙauyanci. Faɗin haɗuwar wannan falo ma ɓata lokaci ne. Ku yi assuming a ranku yadda zai kasance. Bayan haɗuwa irin ta falon, wani siritaccen ƙamshi ne da kuma sanyin AC ke tashi. Nan da nan jikin Zara ma ya yi sanyi. Zaunar da ita ya yi a falon, ganin Hajjati ba ta nan ya sa shi ma ya zauna don jiran fitowarta. Don kuwa ƙa'idar su ce haka, in dai Hajjati ba ta falo, sai dai ka tafi ko kuma ka jira ta. Ko kaɗan ba sa so a takura wa tsohuwar. Fitowar Laraba daga kicin ne ya sa ya miƙa kallon shi ga hanyar kicin ɗin. Sunkuyar da kai Laraba ta yi saboda girmamawa. Ga shi dai gulma na cinta, ganin wannan dirty creature ɗin gefen Alhaji Umar, kuma wai a falon Hajjati. Tunani take, wai dama Hajjati suna da dangi talakawa ne? Katse mata tunanin ya ce, "Ki kawo mata refreshments." Babu musu Laraba ta juya ta kwaso snacks da drinks a kan tire. Gaban Zara ta ajiye, har za ta wuce ta ji muryarsa. "Ki kira Hajjati in ba bacci take yi ba." Kai ta gyaɗa, sannan ta wuce wata hanya wacce za ta sada ka da bedroom ɗin Hajjati. Ita kuwa Zara mamaki ne ya cika ta, ganin har yanzu mutumin ko kyakkyawan kallo bai yi mata ba, balle ya gano ita ɗin jinsinsa ne. Ga kuma refreshments da ke gabanta, wai duk don ita aka kawo. A hankali ta ɗauki kek da hannu, bata ko bi ta kan spoons da knives ɗin da ke gabanta ba. Ta gutsiri na farko ta ji wani daɗi ya ziyarce ta, ta kai na biyu, ta ji takun mutum, hakan ya sa ta dakata da cin kek ɗin. Hajjati ce, sai kuma Laraba a bayanta. Kyakkyawar tsohuwa ce farasol da ita, tana da mulmulallen jiki irin na tsofaffin da ake kira bakwa tsufa. Sanye take cikin shigarta ta alfarma, riga da zani ne ɗas a jikinta, tunda ta fito idon Zara ke a kanta. Abun mamaki, kana ganin ta kaga mama, za ka tabbatar daga jikinta ta fito, kamar su ɗaya sak. Tsufar ce kawai bambanci, sai kuma Hajjati da a yanzu ta fi mama hasken fata. Sai da ta kusa ƙarasowa, idon ta ya sauka akan 'yar matashiyar da ke gaban yaron ta Umar. Ɗagowar Zara da ta sunkuyar da kai ya sa suka haɗa ido da Hajjati. Lokaci ɗaya zukatansu suka buga dum. Hajjati ce ta yi ƙarfin halin zaro idanuwanta, tana furta, "Ma, ma, di, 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 ina ce." Daga haka ta faɗi ƙasa a sume. Da sauri Daddy da kuma Laraba suka yo kanta, kowa ransa fal tambayoyi. Daddy da kansa ya ɗaga Hajjati ya ɗaura ta kan doguwar sofa da ke falon. Da hannu ya yi wa Laraba alamar ta kawo mishi ruwa. Bayan ta dawo ta bashi, daga nan ya sa ta ta shigar da baƙuwar da basu san sunanta ba ciki. A hannunsa ya shafa ruwan, sannan ya shafi fuskar Hajjati da ke kwance. Ajiyar zuciya ta sauke, tana buɗe idanunta don ƙara tabbatar da abin da ta gani. Madina ta dawo gare ta? A rarrabe ta furta, "Yau dai ta dawo." Ɓangaren Zara kuwa, tun lokacin da tsohuwar ta faɗi jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta karye, tun daga lokacin ta ji duk wani ƙarfin gwiwa nata ya baje, tsoronta ɗaya ne ma kada su ƙi aminta da zamanta. In dai kuwa haka ta faru, ba ta da madogara sai Allah, dama nan ne hope ɗinta. Ta nan ne take sa ran za ta nemo mama, to su ma yanzu ba ta da assurance na zama da su ɗin. Laraba ce ta zo ta kalle ta cike da girmamawa, don su al'adar wannan gida haka take, komai ƙanƙantar mutum dole a girmama shi. "'Yan mata, Alhaji ya ce a kai ki masauki, ki biyo ni." Miƙewa Zara ta yi ta bi bayan Laraba, dogon corridor suka bi, bayan sun ƙare suka tsaya daidai wata ƙofa. Ita dai Zara ido ne kawai nata. Laraba da kanta ta buɗe mata ɗakin, ta ce, "Ki shiga ki watsa ruwa ki huta, ni bar na je na kawo miki abun taɓawa." Da kai ta bata amsar tana shigewa cikin ɗakin, wanda tana shiga sassanyen iska mai cike da ni'ima da kuma daddaɗan ƙamshi ta buge ta. Lumshe idanuwanta ta yi ta ce, "Allah ya yi duniya da kayan morewa, kamar ba za a mutu ba." Sai kuma ta ajiye Ghana must go nata a gefe, tana ƙara ƙarewa ɗakin kallo, don tun da take ba ta taɓa ganin yashi ba a rayuwarta.
Kai ko gidan Amin Badi'a da take ganinsa mai kyau ko rabin wannan bai yi ba. Ɗan taɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka. Allah sarki mama na, ko ina kike? Yaushe za ki dawo gare ni? Waige-waige Zara ta fara tana neman ƙofar da za ta kai ta toilet ɗin don ta watsa ruwa kafin nan. Ƙofar da ta hango ya sa ta nufi wurin, ko da ta shiga toilet ɗin da ƙyar ta iya sarrafa bayin, saboda bata taɓa amfani da kwatankwacinsa ba. In taƙaice muku dai, Zara bata fito ba sai da ta ɓata komai na ciki saboda tsantsar curiosity irin nata. Tana fitowa ta nufi Ghana Must Go nata ta buɗe. Cikin kayan da ta kwaso babu laifi suna da kyau, musamman na bibalo da ta juyo ta taho da su. A cikinsu ta cire wata riga da siket na atamfa ta saka. Ta yafa veil blue wanda ya shiga da atamfar. Kamar wacce aka yi ma albishir na aljanna, haka take murmushi babu ƙaƙƙautawa. Knocking da ta ji ana yi ya sa ta gyara zamanta akan gadon tana faɗin, "A shigo." Da ƙyar ta gimtse dariyar da ke cinta, saboda yadda wai ita yau ke bada umarnin a shigo. Laraba ce ɗauke da tire wanda aka jere food flask kusan huɗu, sai kuma jug da cup a gefe, plate, spoon da kuma fork, sai wuƙa. A gaban Zara ta ajiye, ita kuwa Zara kamar bata gani ba, sai da Laraba ta ce, "Ga abinci nan Hajiya." "Na gode." Ta tsinci kanta da bata amsa. Sai da ta ji ƙarar rufe ƙofar Laraba kafin ta tashi daga kan gadon tana juyawa. Tsawon daƙiƙu 2 tukun ta juyo tire ɗin, ta zauna kan kafet ɗin da ke malale a ɗakin. Ɗaya bayan ɗaya ta buɗe flask ɗin tana zaro ido tare da lashe baki kamar wata mayya. "Wai wai wai, yau akwai shagali. Ni Zara aka titso ma wannan abinci?" Ta faɗa tana riƙe haɓa, sai kuma ta gyara zama ta zuba abincin ta fara ci. Sai da ta ƙoshi tukun ta tura tire ɗin gefe, sannan ta zuba coconut juice da ke cikin jug ɗin a cup ta sha. Ta daɗe ba ta yi irin wannan cin ba, ya sa ta ci ta yi nak da ita, kafin ta baje sai kuma bacci. Da azahar ma Laraba ta jibgo mata abinci, bayan ta ci ta yi sallah sannan ta kwanta. Toro, jihar Bauchi. Sannu baiwar Allah, sannu, sha maganin kada ki zubar fa. Tsohuwar ce ke faɗa yayin da take bawa matar da aka tallafo ta alamar dai ba mai lafiya ba ce, musamman yadda 'yan mata biyun suka ɗago ta daga kwance. Kamar ta san me aka faɗa mata, bata dawo da ruwan maganin ba. Ganin ta sha har ya ɗan tsirga mata ya sa suka mayar da ita kwance. Tsohuwar ta dubi 'yan matan ta ce, "Ke Balki, ɗauko zani a ɗaki ki lulluɓa wa baiwar Allah nan, kada ƙudaje su takura mata." "To inna," ta ba ta amsa tana miƙewa tsaye, sannan ta wuce ɗauko zanin. Ɗayar da har yanzu ke zaune gefen matar ce ta taɓe baki, ta ce, "Inna, wai don Allah ina kuka samo matar nan?" Hararar ta tsohuwar ta yi, ta ce, "Ba ni waje Nafisa, ke dai ba za ki taɓa canzawa ba, shegen gulma kamar uwarki Salamatu?" Zaro ido ta yi jin an haɗo da uwarta, sai kuma ta tura baki. "Kai inna, ai ba gulma ba ce, kawai tambaya ce. Allah matar ne ta bani tausayi, kuma wallahi na taɓa ganin mai kama da ita." Cike da zumuɗi inna ta ce, "Matso Nafisatu, faɗa min a ina kika taɓa ganinta?" "Wallahi kin ga wannan baiwar Allah mugun tausayi take bani. Kin ganta wallahi a can wajen kangon nan na layin su Mamuda na ganta kwance. Ke ni fa na zata aljana ce." "To inna, shine sai kika ɗauko ta?" Balki ta tambaya. Inna ta ce, "Kin ga Balki, rufa min asiri. Bayan na ganta sai na ƙarasa na tambaya mutum ko aljan, shine na ji shiru. Wallahi haka kawai ta bani tausayi saboda kayan jikinta tsaf-tsaf suke kamar dai kurciya aka mata. To da Mamuda ya zo wucewa cikin sa'a na saka shi ya kawo ta gida, shine nake bata jike-jikenmu na gargajiya, amma na yi magana da Malam Sufi ya ce zai zo ya duba ta." Jugum suka yi suna kallon inna, kowa na jajanta batun baiwar Allah. Gashi kuma tana mugun yi musu kama da wata da suka taɓa gani a social media. Kawar da tunanin suka yi, suka ci gaba da hirarsu da kakar tasu. Oxford University of London. Samari ne biyu zaune, kowa na fuskantar ɗan uwansa, sai kuma tebul ɗin da ya yi musu shamaki. Kyawawa ne duk su biyun, ga kuma tsantsar kama da suke yi da juna, sai dai ɗayan ya ɗara ɗan uwansa kyan fuska da kuma na jiki. Mai ƙarancin kyau ɗin ne ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ya ce, "Sadauki, time ya cika fa. We have to go. Alhaji Baba ya ce da mun koma na kira shi na haɗa ku, tun da kai ka rufe wayar taka." Wanda aka kira da Sadaukin kamar ba zai ba da amsa ba, can kuma sai ya ce, "Okay, Amma Khalil, sanin kanka ne ba don shi na rufe wayar ba ko? Baki ya taɓe yana faɗin, wannan kuma kai ya dama Sadauki. Na riga na yi iyakar iyawata ganin ka rage wannan ƙunci da ka yafa wa kanka, amma abu ya gagara. To ya kake so kuma na yi maka? Kaga, yanzu dai let's get going. In mun je we will talk. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.